Yau dai Mustapha Khomeini Akir Zaman ya fito ya yi bayani. Tun da aka fara yaƙin nan, Trump bai taɓa yin kwana ɗaya bai fito ya yi ɓaɓatu ba. Amma Akir Zaman, wato shugaban juyin juya hali Mustapha Khomeini, ya fito ya yi bayani guda ɗaya, ga baki ɗaya ya girgiza duniya. Ga baki ɗaya sun shiga tunaninsu kuma sun tabbatar da cewa abin da ya faɗa fa sai ya tabbatu. Abin da ya faɗa ɗin sun tabbatar abu ne kawai kamar yankan wuƙa ne, kawai lokaci suke jira. A daidai lokacin da ya ja wa maƙotansa kunne, kuma ya ja wa ƙasar Amerikan kunne, sannan kuma ya ba da muhimmancin bakin ruwan Hormuz da kuma yadda za su sake sabon tsari akan bakin ruwan Hormuz, sannan kuma ya ja wa ƙasashen duniya, musamman ƙasar Amerikan kunne akan cewa fa a yanzu yaƙi na biyu da za a koma fa ba wai za su kai hari kan baret baret ɗin ƙasar American bane na ƙasashen Middle East, duk da yana tunanin cewa za su dawo kuma sun san suna dawowa. Ba wai za su kai wannan harin bane fa. Suka ce idan suka dawo na biyu, idan suka dawo yaƙi na biyu wajen ƙoƙarin kare bakin ruwan Hormuz ba, to jiragen ƙasar American ɗin da suke ji da shi, suke ganin cewa ba mai iya taɓa su, to fa za a haɗa da shi, za a haɗa da su. Sannan kuma yana tabbatar da cewa fa yanzu fa yankin Middle East yanki ne na 'yan Middle East, ma'ana na Larabawa da su baki ɗaya, ba na ƙasar American bane, sannan kuma ba na ƙasar mamaya bane. Saboda haka tun da wuri yana ba su shawara su tashi su koma yankin su. Idan kuma ba su yadda ba fa, yana da yaƙinin cewa ya riga ya jaddada cewa fa ba za fa su bar ƙasar American ba, za fa su bar wani yare wanda ba a nan aka halicce shi ba, ko kuma ba a nan aka haife shi ba, kuma ba ɗan tsatsan gurin ba fa, ya fito ce zai juya musu yankin su, ya juya musu ƙasar su. Ya ce su za su tsara ƙasar su kuma su za su tsara yankin su. Wannan yana ba da umarni ne ga ƙasar America, ga kuma karan kansa, ga kuma sauran munafukan da suka maida ƙasar America da ƙasar Turawa allolinsu. Su kan daman baya ta su magana biyayya, dole ne su yi biyayya, dole ne sai sun bi, saboda an riga an fi ƙarfin su, an riga an fi ƙarfin su. Yana ja musu kunne su dawo da wuri ne. Idan kuma suka ce za su ƙara yunkuri irin na dafa, to su tabbatar da cewa dan mulkin da suke ji da shi, da suke gadara da su, suke ganin wa'annan allolin da aka yi fata-fata da su a yaƙin kwana 40, wanda aka ɗaga su sama aka jefar da su a kwana 40, to su dawo tun da wuri idan za su dawo. Idan ko ba za su dawo fa, to za a haɗa da su ɗin, da wanda suka kawo su ɗin, da wanda suke ɗaure musu gindin fa, za a yi waje da su ne gaba ɗaya. Sannan za a tsara wa yankin Middle East fasali, sannan kuma za a bari kowa ya ci arzikin ƙasarsa, kuma kowa ya gadin ƙasarsa, kuma za a ba kowa yanci a bisa umarnin Sayyid Mustapha Khomeini. Abin da ya faɗa ɗazu kenan. Wannan maganganun sun taro duniya hankali, kuma ya tabbatar da cewa yankin Middle East zai dawo ya hannun muƙawamai ne, ba wai hannun 'yan barandan Turawa ba, ba kuma hannun barandan Amerikawa ba, sannan kuma bai ma kawo ƙasar mamaya ba. Jama'a, a yau ɗinnan ya riga ya tsara yankin Middle East gabaki ɗaya, ya maida ta tasu ta musulmai kuma da sunan musulunci. Yau jama'a fa an rusa maganar Netanyahu da suka ce za su yi Greater Israel, za su haɗa Greater su gabaki ɗaya, wanda Netanyahu ya fi shekara 10 ko 20 suna tsara map ɗin, kuma suna shirya yaƙin, suna shirya yaƙin, suna tsara map ɗin, kuma suna bin ƙasashe ɗaya bayan ɗaya suna kashewa, suna ragargazarwa ƙasashen da suka fi ƙarfin su. A yau Sayyid Mustapha Khomeini ya fito da map ɗinsu nasu a ciki ma banda ƙasar Isra'il, banda ƙasar mamaya. A ciki banda ƙasar mamaya, ita kan an riga an shafe ta, ba maganar ta. A lokacin da su ƙasar America din da ƙasar mamaya din suke ganin cewa za su mamaye ko ina, za su yi iko ko ina, to yau Sayyid ya fito ya tabbatar wa duniya cewa za su canja fasalinta, kuma ya tsara map ɗin da irin rayuwar da za a yi da kuma irin hukuncin da zai yi idan an dawo karo na biyu. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Yau wannan ya girgiza su, kuma ya nuna musu cewa yanzu ne aka fara, kuma ya tabbatar da cewa za a da karo na biyun, kuma a wannan karo na biyun ne za su nuna wa duniya asalin ko su suwaye ne. To wannan maganganun ya girgiza duniya, ya girgiza munafukan Larabawa, ya girgiza American. A yanzu haka kowa yana nan yana shiri, don su sun riga sun aiwatar kuma sun gama. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci, wato dakarun mai nasara na ƙasar Labanan, sun rikitar da ƙasar mamaya kuma sun sa duniya cikin ruɗani. Hakan ya biyo baya ne a yanda suka fito da wani sabon makami wanda suka ajiye duk sauran makaman da suke faɗa da su, suka fito da wannan sabon makamin, wato jirgi mara matuki mai amfani da sabon rana da kuma wani cable ɗin da ba a san kowane iri ba ne. Shi duk inda za su harba wannan jirgin, ko mun nisan guri a sararin samaniya, to cable ɗin nan yana jikinsa. Bayan yana jikinsa kuma yana wajen su, zai iya tashi duk inda yake so ya je. Kamar dai muku misali, kamar irin abun wasan yaran nan da za su yi dan wani abu mai fiffike, su sa leda nan, su sa leda nan, su je su so wani zare Zaren keken ɗinki, sai su harba shi sama, iska ta ɗauke shi, ka gan shi can sama. To irin shi yanzu dakarun musulunci suke amfani da irin wannan jirgin mara matuki da kuma wannan cable ɗin. Mutane da yawa ba san me amfanin wannan cable ɗin ba, kuma ba san me yasa dakarun musulunci suka ajiye jirgi mara matukin su ba, sannan suka ajiye missile ɗin su ba, kuma ba san me yasa ƙasar mamaya ta dawo da ƙarfin ta wajen ganin yadda za ta yi ta dawo ta gama da su a cikin 'yan kwanakin nan. Wato jama'a, kun san da cewa dakarun musulunci na Lebanon, wato dakarun mai nasara kenan, suna fafatawa, kuma ƙasar mamaya tana jin jiki. To a ɗan wannan faɗan da aka yi na kwana 40 da wani abu, sai ƙasar mamaya ta samo wani irin makami, ko kuma in ce wani irin rada, wanda in har dakarun musulunci za su yi amfani da jirgi mara matuki ko kuma missile, a jirgi mara matuki, duk dai abin da ya keɓanci remote ne za a yi amfani da shi. To sai suka zo da wani irin makami, suna ɗauke shi, wato suna rikitar da shi, zai je ya faɗi ba inda suka tura shi ba. In ma missile ɗin ne, suna kakkaɓe shi. Wato dai duk abin da za su yi control ɗin shi, in dai abin da za a yi control ɗin shi ne da remote ko kuma da wani abu, to ƙasar mamaya sai ta zo da wani abin da take ganin cewa ai ta riga ta gama da ƙarfin su. Kuma wannan damar da ta samu, damar da irin wannan damar take cutar su, to yanzu ta zo da wani damar da take lalata jirgi mara matukin su, take lalata missile ɗin su a cikin sauƙi. Sai ta zo da ƙarfinta ne da za ta yi ta gama da su cikin lokaci ɗaya, tunda amfanin su da irin makaman da suke ji da shi ba zai musu amfani ba. Nan take dakarun musulunci, wato dakarun mai nasara, suka ce idan kun san wata fa, to ba ku san wata ba. Shine suka fito da wannan sabon kimiyyar wanda duk duniya ba taɓa ganin irin ta ba. Kuma sannan babu wani irin makami wanda zai harbe shi, ko kuma babu wani irin makami wanda zai lalata tsarinsa. Zai lalata tsarinsa. In dai suka harba shi, to sai fa ya je inda yake so ya je. Kun san tsiyar da suka yi musu a yau? Yau wannan dakarun mai nasara sun yi amfani da shi, sun kashe sojojin mamaya, sun harba wato bare bare ɗinsu, bare bare ɗinsu, ya lalata motocin yaƙin su, sannan ya lalata sojojinsu, wato ya kai sojojinsu. Sannan ana tunanin cewa manya-manya daga cikin sojojinsu ma da yawa sun mutu. A daidai lokacin da ƙasar mamaya take ganin ta samu lagon da za ta gama da su, ta samu lagon da za ta kawo ƙarshen su, ta samu lagon da za ta mamaye arewacin Lebanon da kuma kudancin Lebanon, inda nan ne suke ganin cewa a nan dakarun mai nasara suke. Nan take dai fitowar wannan jirgi mara matukin, ɗan ƙarami ne, kuma sannan sai bala'in gudu, kuma sannan iya bom ɗin ake ɗaura masa, amma gashi nan yana bin mota mota, yana bin su ko da kafa suke tafiya, kuma yana bin su cikin ba da ɗinsu, wanda duk ƙarfi irin na Iron Dome ɗinsu baya tashi, duk ƙarfi da irin abubuwan kariyansu baya ganin shi, sai dai kawai ya yi lugudan wuta. To yau da cikin ikon Allah, dakarun mai nasara sun yi lugudan wuta kuma sun yi ɓanna sosai. Kuma yanzu ƙasar mamaya ta rasa yadda za ta yi ta fito da wannan al'amarin, kuma sannan sai cin nasara suke yi. A yanzu dai dakarun mai nasara sun ajiye missile, sun ajiye jirage mara matukansu, sun ajiye irin wannan bindigun da suke ɗaurawa suke harbin, sun ajiye shi kawai, sun koma cikin ramin ƙasa. Cikin ramin ƙasa ba sa ma fitowa, kawai wannan jiragen ne suke fitowa. A rana ɗaya su harba musu 100, 100n nan fa ba sa iya harba ko ɗaya. Sai sun harba shi sai ya je inda suke so ya je, ko ɗaya ba su harbe ba. Tun da dakarun mai nasara suka fito da wannan hikimar, ba su taɓa losing ɗin makamansu ba. Da idan suka harba makamansu, za ku ƙasar mamaya tana harbewa, in missile ne za ku ga tana kakkaɓe shi, in drone ne wani lokaci za ku ga tana harbe. A cikin dai 10 zuwa 20 zuwa 30 da za su harba, sai ku ga sun harba sama da 20, guda biyu ne ko guda uku za su samu nasarar shiga. Amma duk da haka ɓanna suke musu. Amma tun da suka fito da wannan sabon abin da ya zo ya rikitar da duniya, ya sa su cikin rudani, kuma suke mugu muguwar asara, suka yi da nasarin ba da ƙarfinsu a bakin bodar Lebanon, yanzu sun koma gefe sun kwanta, ba sa ma fitowa, suna ramin ƙasa. Sai dai kawai wannan ƙananan jiragen ne suke aiki, kuma in sun tashi sai sun je. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a, wallahi addu'ar mu ce, addu'ar mu ce. Duk yanda suka tsara, idan Allah ya fito musu da wata fasahar, sai ya danna nasu. Duk irin muguntar da suka shirya, idan Allah ya fito da wani ɓangaren, sai ya danna nasu. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gaba ɗaya, don ba su da amfani. Ƙasar Amerika tana nan tana jibge makamanta a ƙasashen Larabawa, musamman haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma Qatar da kuma sauran ƙasashe irin su Jordan da sauran ƙasashe. A wannan karan ma ana tunanin haddasa Masar. Amma kun san mi? Har yanzu ba su fara kai kayan hare-haren su ga Kuwait ba, saboda irin ɓannar da jamhuriyar musulunci ta yi musu. Amma dai sauran ƙasashe a cikin da ma Bahrain. Amma sauran wa'annan ƙasashen gabaki ɗaya, ƙasar Amerikan a yau ɗin nan ta fito da manya-manyan jirage na yaƙi da kuma sojoji da kuma bama-bamai da kuma abubuwan kariya, wanda jamhuriyar musulunci mun san da cewa ta lalata musu, tana kallon su. Sai ta gama bari sun gama ajiye makaman, Sun gama gwada ƙarfin nasu, sannan idan aka dawo karo na biyu, sannan za a nuna musu cewa makaman nasu da abubuwan kariyar nasu ba komai ba ne kamar yadda aka nuna musu a wancan karan. Yau ɗin nan ƙasar America da kuma sauran ƙasashe suna nan suna ta jigilan makamai ta sama da ta ruwa. Ana nan ana ta gyara makamai, ana ta gyara baret baret, ana ta gyara na da da na yanzu, ana ta jibge makamai, missile missile ne, da jiragen yaƙi ne, da motocin yaƙi ne, da ma sojoji, ana nan ana ta jibgewa. A yanzu yanzu nan magana nake muku, a bisa idan aka dawo karo na biyu za su yi wa Jamhuriyar Musulunci wato duka ɗauka. A daidai lokacin da ake wannan yunkurin kuma sai muka hango Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato Dubai, ta fito ta fitar da wata babbar sanarwa akan cewa tana gargaɗin 'yan ƙasarta da zuwa ƙasashe guda uku. Ina ne ƙasashen nan guda uku? Ƙasa ta farko ita ce Iran, ƙasa ta biyu ita ce Syria, a Iraki, ƙasa ta uku kuma ita ce Lebanon. Kuma ta umarci cewa 'yan ƙasarta su yi ƙoƙari su fice ga wannan ƙasar. Su yi ƙoƙari su fice ga wannan ƙasashen, saboda akwai yiwuwar cewa mummunan abu zai iya faruwa a daidai lokacin da duniya ta zuba ido, ko kuma aka bar su da surutun, ba a bar su da ayyukan ba. Me nake nufi da aka bar su da surutu? Surutu suka iya da cewa kar mu yi kaza ba, mu yadda kaza ba, wannan ya fita, wannan ya fita. Amma a aikace mun san wanda suke aiki a aikacen, wanda suka dinga kai musu hari har cikin gidansu, har kokon gidansu, da sunan cewa suna da waɗanda za su kare su, ko kuma suna da makamin da za su kare su, ko kuma suna da ƙasar America. Amma har yanzu su ba su ɗauki makami ɗaya sun kai hari ƙasar Jamhuriyar Musulunci sun samu nasara ba. A yau dai haka sai riga sun fito sun tabbatar da cewa ƙasashen ƙasa 'yan ƙasar su su fita. Dama 'yan ƙasar ba ko ina suke zuwa ba, ina suka iya ba yawo suke zuwa ba. To wannan dai muna ganin cewa wannan karan idan aka zo karo na biyu fa, to fa jama'a sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a su kenan. Mu kuma sai dai mu ce alhamdulillah, mu koma mu daga shayi, kofin shayi, mu ta sha, mu ta ganin sarautar Allah yadda za ta dinga aiki. Amma dai sun zuba shiri, suna kuma ta kan shiri, kuma suna mugun nufi wanda suke ɗauka, musamman ƙasar mamaya ma a hango jirage suna ta kaiwa da kawowa da canja makamai da kuma canja abubuwan kariya, ko dan su ba ta su ake ba. Amma mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta ƙyale su ne, kuma tana kallon su, kuma bata yi niyyar lalatawa ba ne. Suna jira ne a nuna musu cewa su ɗin ba komai ba ne da ƙarfin nasu, kuma a yi musu duka ɗauka, duk da irin gargaɗin da take yi musu kamar yadda take musu a baya, da irin jan kunnen da take musu kamar yadda take musu a baya, da irin ganin da irin yadda take ce musu kifi mai na ganin ka mai jarhoma, da yadda kuma suke haɗa kuɗaɗe wajen yadda za a yi ƙoƙarin a ga an kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. Saboda haka jama'a, kar fa mu gaji, mu ci gaba da addu'a. Wannan karan karo ne wanda duniya za ta girgizu. Ana tunanin ba ma yankin Middle East kaɗai ba, har da ƙasashe daban-daban, wanda sai idan an fara abin za mu ga abin kamar yadda muka gani a wancan karan. Za a duka ne, za a yi da gargaza ne, kuma duniya za ta girgiza ne idan aka zo karo na biyu. Amma wallahi masu gaskiya su za su yi gaskiya, masu ƙarya waɗanda suka riƙi ƙarya su za su faɗi. Saboda haka Ubangiji Allah sa muna kan gaskiya, kuma Allah ya ba mu nasara kamar yadda Allah ya ba mu nasara a wannan karan. Amma fa sun fito da ƙarfin su ta ko ta ina, har da ma ƙasashen da ba san su ba. To Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su, don ba su da amfani. Ku kuka fi shan wahala, ku aka fi kashewa, ku kuka fi komawa baya, ku kuka fi wulaƙanta, ku ake muku mulkin zalunci, kuma ku ne kuka riƙe shugabannin nan ƙamƙam, kuka riƙe su ƙamƙam, ba kwa ƙaunar ku ga abin da zai shafe su. Wallahi la'azin duk duniya, duk arewacin Najeriya, in dai aka ce siyasa ku irin ta Maiduguri ce, kawai ku ɗaga kai ku yi ihu, ku yi kuka, saboda babu wanda ba su san meye mulki ba, ba su san kansu ba, ba su san me yake damun su ba, ba su san me duniya take ciki ba. Na rantse da Allah kamar yan Maiduguri. Yanzu gashi nan Zulum ya gama shekarunsa, bayan ya gama shekarunsa kuma ya kawo wani ya riga ya ɗaura, shi ma zai ɗaura daga inda ya tsaya. Amma kullum fitowa muke muna magana. Dama mu mun san can ba mulkin zalunci, ai mulkin zalunci ake a Maiduguri, ba wani mulkin adalci da ake yi a Maiduguri. Shi yasa suka tattara komai suka riƙe. Yau a cikin Maiduguri babu dan takarar adawa. Idan akwai ɗan takarar adawa, to bai isa ya kai asali ma bai ma isa ma ya fito, bai ma kai in ma akwai wata kadarorinsa ko kuɗinsa, sai an ba an narke su an mai wani sherin da bai ma isa ya kai gacin da ake tunanin zai takara ga gwamnan nan ba. Ga kuma bala'in matasa da aka zo aka tura wa shaye-shaye da zage-zage, suna tashi sai su ce sai Zulum, sai Zulum, alhali kuma ba inda ake cikin masifa sama da Maiduguri. Ya kamata ku gane, mutanen Maiduguri, ya kamata ku gane, kusan cewa fa siyasa ake yi, ba sarauta ake ba. Siyasa ake yi, ba mulkin mallaka ake yi ba. Siyasa ake yi, ba na sauka kuma ko ni in hawa ake yi ba. Yau da a ce wa'annan mutanen mulki suke yi tsakani da Allah, Kuma muna ganin mulkin nan frankly yana tafiya daidai tsakani da Allah. Na rantse da girman Allah, mu za mu fito mu dinga tallata su, muna cewa daga Zulum sai abin da Zulum ya kawo, daga Sas sai abin da Sas ya kawo, daga Kashim sai abin da Kashim ya kawo, daga Zulum sai abin da Zulum ya kawo, wanda ake abin da ake kai har yanzu. Amma babu ɗaya, babu ɗaya. Idan ka tsaya ka ɗauki Maiduguri a shekarun baya, ka ɗauko ta a yanzu, na rantse da girman Allah, ɗan Maiduguri an kai shi ƙasan da zai tsaya ya tuna baya kawo yanzu a tattare da shi ko fashewa zai yi kuka. Babu wani abin da ya canja, babu wani abin da ya canja a cikin Maiduguri. Abin da dai ka san shi akai yake, sai dai idan ya ɗan yi tafi ya dawo gaba, idan ya dawo gaba kuma sai ya tsallake. Amma mun gaya muku da safe, ku tashi ku farka. Wannan makantar taku ya kamata a ce ku buɗe idonku. Idan ma asiri aka yi muku, ya kamata a ce yanzu kun karya shi, amma kun ja baki kun yi shiru. Ban san uwar mi APC take muku ba, ban san uwar mi APC ta tsinana muku ba, ban san wani irin jin daɗi ko kuma wani ci gaba ka samu a cikin Maiduguri ba, babu shi. Kama da kan Zulum ɗin har mataimakin shugaban ƙasar. Yau kuna da mataimakin shugaban ƙasa, amma har yanzu akwai yankunan da sun fi shekara 10 a hannun 'yan ta'adda, sun fi shekara 10 a hannun 'yan ta'adda. Akwai yankunan da ba a isa a je ba. Kai, daga cikin Maiduguri ma baka isa kai tafiya ɓangaren wasu dajika ba. Ga 'yan ta'adda nan, kowa kafa mara yake yana cewa mun ɗaura kaza, mun ɗaura kaza, mun kwaci kaza, mun kwaci kaza. Kullum kashe talakawan ake yi, kashe ƙananan sojojin ake yi. Su kuma dariyarsu da shari'arsu da dariyarsu da biki-bikinsu kawai suke yi. Inda ake cewa an kai an maida ma, bi ake ana bi ana kakkashewa. Ya kamata mutanen Maiduguri, matasan Maiduguri, ku fa jajirtattu ne. Ba a san ku da irin wannan makauniyar biyayya ba, ba a san ku da irin wannan abubuwan ba. Wallahi har na yi na yi na gaji. Dan Allah ku yi hankali, ku san me kuke yi. Ya kamata ku san da cewa siyasa ake muku, ba mulkin mallaka ake yi ba. To Allah sa ku gane. Kuma muna kira ga sabon yan gwagwarmaya wanda muka ga sun taso kai da kafa, suna ba da ƙoƙarinsu wajen mai da wannan azzalumar gwamnatin da ta yi shekara da shekaru tana zaluntan 'yan Maiduguri, amma sun kasa ganewa, wanda suka fito suna wayarwa mutane.